Ya kyautata mana kuma wanda ya bamu ya bamu ya ƙara mana. Allah ya yi alkawari ga wanda ya kyautata zato zuwa gare shi, ya roƙe shi, zai amsa masa. Allah shine mai yin baiwa wa bayinsa, yana buɗe musu ƙofofi na alkhairi, kuma Allah shine ya umarci bayinsa ya ce su roƙe shi, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Ina shaidawa babu abin bauta da dacewa da cancanta sai Allah Tabaraka wa ta'ala, mai amsa addu'a, mai yaye baƙin ciki, mai yaye damuwa. Allah mai kuɓutar da masu tsoron Allah daga dukkan kaidin masu kaidi cikin kafirai da azzalumai. Ina yi wa Allah godiya, don yi wa Allah godiya yana daga cikin ni'imar Allah. Idan Allah ya azurta ka ka gode masa, to yana ma cikin ni'ima da ya maka. Ina roƙon Allah ya bani ya kuma baku daga falalarsa da karamcinsa. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai Annabi Muhammadu sallallahu Allah Tabaraka wa ta'ala, sai kuma annabinsa, ya zama wajibi mu masa biyayya, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Cikamakin annabawa, wanda ya aiko shi, Allah ne ya aiko shi kuma ya isar da sako, kuma shine mai isar da sako ga annabawa ga baki ɗaya. Tsira da aminci Allah sabbata gare shi da sahabbansa da suka bi shi da kyautatawa, masu fararen guraben alwala, masu matsayi da daraja har izuwa tashin alkiyama. Allah ƙara sahabban annabi daraja. Ya ku yan uwana musulmi, huɗubar mu a yau tana magana ne akan muhimmancin addu'a a rayuwar ɗan adam. Ku sani cewa addu'a da komawa izuwa ga Allah da ƙanƙan da kai izuwa ga Allah, wannan falala ce Allah yake zaɓen wasu daga cikin halittansa, ba duka ba, yake ba su wannan dama. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ku roƙe ni zan amsa muku. Waɗanda suke min girman kai, innal ladina yastakbiruna an ibadati, masu yin girman kai ga ƙin bauta mun, to za su shiga wutar jahannama suna ƙasƙance, suna tozarce. Ka duba falala ta Allah, wai idan ka ƙi roƙansa to za ka shiga wutar jahannama a wulakance. Shi fa za ka roƙa, shi zai amsa maka, amma ya ce ka roƙe shi, ka roƙe shi, ka roƙe shi. Ɗan adam bai da gata irin ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Da haka waɗanda ba sa roƙon Allah, suke girman kai a roƙon Allah, akan roƙon Allah, za su shiga wutar jahannama suna tozarce, suna wulakance. In ka ga dama ka ce ƙin yin addu'a, ƙin ɗaga hannu a roƙi Allah abu ne da yake kai mutum cikin wutar jahannama. Haka ya zo a cikin Suratul Ghafir aya ta 14. Yawanta yin addu'a abu ne da manzon Allah ya kwaɗaitar a yawaita yin addu'a, ba wai a yi kaɗan ba, a yi ta yi, a yi ta yi. Ka roƙe shi da safe, roƙi da rana, roƙi da daddare, roƙi in za ka kwanta, roƙi idan ka tashi, roƙi idan za ka fita, roƙi idan ka dawo, in ka farka da daddare roƙe shi, in ka je asubahi roƙe shi, idan ka je azhar roƙe shi. Ku roƙe ni, ya ce zan amsa muku. Kuma ba ka da wani mai amsa maka addu'a in ba Allah ba. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su, wane ne yake yaye wa mai bakin ciki bakin cikin sa yayin da ya kira shi, kuma yake yaye damuwa in ba Allah ba? A ilahun ma Allah, ba ku da wani wanda za ku roƙa ba Allah ba. Da haka musulmi ya kamata ya zama mai himmatuwa akan addu'a. Duk abin da ya fi ƙarfinka sashi a cikin addu'a, wallahi sai kaga bayan shi. Duk wanda ya sa ka a gaba, sashi kai ma a gaba a addu'a. Duk wanda ya dame ka, tashi cikin dare ka dame shi kai ma da addu'a. Duk wanda ya tsaya maka a hanya, roƙi Allah zai kauce baka wuri. Amma na gaya muku, yin addu'a, roƙon Allah in damuwa ta dame ka, rabo ne da baiwa da Allah yake waran wasu a cikin bayansa, yake bashi, yake ba su, ba duka ba. Da haka ya koyan uwana, ku sani cewa addu'a ita ce tushen ainihin ibada gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce laysa akramu ala Allah, laysa akramu ala Allah min addu'a. Babu wani abu mai karamci, mai matsayi fa a wajen Allah irin addu'a. Ka ji hadisin? Babu wani abu mai girma da ɗaukaka da matsayi a wajen Allah da bawa zai yi wa Allah min addu'a irin addu'a. Sai ka zauna kana bacci, sai ka zauna baka roƙo, amma ka iya roƙon ɗan adam, baka iya roƙon Allah ba. Annabin sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa hadisin Salman, Allah ya yarda da shi. Manzo Allah yana cewa la yaruddu alqadaru, a wata riwaya la yaruddu alqada'u illa du'a. Kaddara, kaddara, kun san kaddara, abin da Allah ya hukunta zai faru ko? Ba abin da yake canja kaddara sai addu'a. Allahu akbar. Idan Allah ya kaddara wani abu zai faru, ba abin da ya isa ya hana wannan abun faruwa Annabi ya ce sai dai addu'a. Idan bawa ya dage ya roƙi Allah, ko Allah ya ƙaddara masa abu kaza zai same shi, in ya dage da addu'a, to Allah sai ya juyar da addu'ar ita ma ta zama ƙaddara, sai ta danne wancan ƙaddara. La yaruddu qadar ko la yaruddu qada illa du'a. Ashe ko Allah ya ƙaddara abu kaza zai same ka, sai kuma ya ƙaddara kana da yawan addu'a, albarkacin addu'ar da kake ta yi, wannan addu'ar sai ta shafe ƙaddarar. Hadisi mai muhimmanci. A wani hadisin manzo Allah ya ce la yughni hadarun min qadarin. Taka tsantsan, kiyayewa baya iya wadatar da kai daga abin da Allah ya kaddara zai same ka. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wa inna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Ina shaida muku cewa ita addu'a tana yin amfani akan abin da ya sauko na bala'i da ma abin da bai sauko ba. Baka gane ba. Idan kana addu'a, ko Allah ya kaddara abu kaza zai same ka na cutuwa, to addu'ar tana rage mai tasiri. Ko kuma idan kana addu'a kana roƙon Allah, Allah ya kaddara za ka kwafsa wani haɗari, a kaddara za ka yi wani haɗari, amma sai Allah ya rubuta kana addu'a, to sai ka yi haɗarin, amma sai ya ƙare akan kaza. Da watakila an yi kaddara za ka yi haɗari, za ka daki bishiya, ka fashe motar ka ta fashe, to sai aka kawo maka kaza sai ka taka ta, shine haɗarin da kai. Kaga ai kayi haɗarin, amma addu'a ta sauƙaƙa maka wannan ƙaddarar. Shine zaka je yana cewa yau ai da ba dan addu'a ba da ai da kaza ya same mu. Malam, duk inda ɗan adam yake idan yana roƙon Allah, malam, roƙon Allah baya tashi a ƙasa banza. Na sha faɗa ina maimaitawa, ko satin da ya wuce na faɗa a karatu. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ji kansa da rahama, yana cikin sarakuna a ƙasar nan da suka buga misali dangane da muhimmantar da addu'a daga manyan mutane. Wallahi dattijon nan idan yana zagayen Nasarawa, kewaye ko hawan Nasarawa, hawan Ɗorayi, hawan kaza, yaro ƙarami, 'yan yara ƙanana masu bal, masu wasa, in suka tsaya suka ɗaga hannu suna addu'a haka, wallahi sai ya ce a tsaye da dokinsa. A cikin taro mutum ya fi dubu nawa, sai ya tsaya. Shi ba abin da zaka masa ka burge shi, ko a mota ne in yana wucewa kaga yana daga hannun nan, da kayi haka ka daga hannu kana addu'a, wallahi malam sai ga an yi slow, an tsaya da mota, ya karɓa addu'a. Wannan mutumin malam ba abin da Allah bai masa ba a duniya. Ya bashi abin da yake ya bashi, ya bashi abin da dan adam yake buri, abin da dan adam yake so. Da haka bai kamata mu yi sakaci da roƙon Allah da addu'a ba, musamman ɗalibi da yake makaranta yake karatu. Kana da abin da zai taimake kan banda roƙon Allah? Kana gani wasu suna kashe miliyoyin kuɗi su kai wani umra, su kai wani kaza, su yi kaza, su yi kaza, saboda Allah ka amsa musu bukatunsu, abin da suke roƙo. Kai kana nan kana zaune ka tabbaci tun daga farkon dare har ƙarshe, ba ka iya tashi ka gaya wa Allah abin da ke damun ka. Da haka ku sani cewa addu'a lalle alama ne na kankan da kai da bawaye ga Allah tabaraka ta'ala. Kuma shi a wajen Allah idan ka daga hannu kana roƙonsa, to wato wannan yana nuna cewa kai gajiyayye ne, to shi kuma yana taimakon gajiyayyu. Wannan yana nuna cewa kai ai baka isa ba, to shi kuma Allah yana taimakon wanda suka nuna su basu isa bane. Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mustakbirin. Allah ta ba mu'tadina. Allah ce ku roƙi ubangijinku kuna masu kankan da kai. Shi yasa in zaka roƙa sai kai haka. Allah yana sama, kai kana ƙasa. Dan me? Dan kai gajiyayye ne. Yanzu ko wani ne zai baka kuɗi ko zai baka wani abu, ba haka ke yi ba. Kaga hannunsa yana sama. Annabi ya ce al-yadul ulya khairun min yadi sufla. Hannun sama ya fi hannun ƙasa. Da haka kana roƙa Allah yana sama yana jin ka. Ka ƙanƙan da kai, ka nuna kai ba kowa bane, ka nuna kai mabukaci ne. Malam, ko ɗan adam fa ka zo zaka nemi taimako wajensa ko kana neman alfarma, da ƙaramar murya kake yi, da ladabi da biyayya kake yi, kalmomi kake amfani da su masu tsada da za su jawo hankalin ɗan adam. Walillahi almasalul a'la, ballantana Allah. Da haka idan an zo kiran Allah zuga shi ake, in an zo roƙon Allah kankan da kai ake. Ba a roƙon Allah da girman kai, ba a roƙon Allah da ƙetare iyaka. Allah shine alhayyu rayayye, la ilaha illa huwa, babu abin bauta da cancanta in ba shi ba. Yace fad'uhu, ku roƙe shi, mukhlisina lahu dina, kuna tsarkake addini ga Allah tabaraka wa ta'ala. Yace alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ku yan uwana musulmi, ku sani cewa addu'a tana da ladabai.
Duk abin da za ka yi a shari'a, ka nemi ka'idarsa da dokokinsa. Sababin da Allah yake kaddarawa a karɓi addu'ar ɗan adam shine cin halal. Cin halal. Duk wannan garaɓasan da roman, kana so in ka daga hannu ka roƙa Allah ya karɓa, ka kyautata nemanka. Annabi ya ce ittaqullah wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen neman abincinku. Ma'aikata gwamnati, ku ci halal. ‘Yan kasuwa, ku ci halal. ‘Yan siyasa, ku ci halal. Ɗaliban ilimi, hanyar da za ka ci abinci, duk lomar da za ta shiga bakinka, ka tabbatar hanya ce mai tsarki. Na rantse muku da Allah ɗaya, ba kwa bi na ba shi rantsuwa. Manzon Allah ya faɗa kuma ya zo a cikin shari'a a nassi cewa daga cikin abubuwan da Allah yake ƙin karɓan addu'ar bawa shine cin haram. Ko ya karɓa, sai dai ya maka kamun talala. Idan kana so ka kama rago ka yanka shi a layya ko ka yanka shi a suna, sai ka zuba masa dawa, sai ka kira shi. Ba dawar kake bashi, wannan dawar da ka ci ba ita kake buƙata ba, shi kake buƙata. Da haka Allah yana bawa wanda yake cin haram ya biya mai bukatarsa ne, yana jawo shi ne nan da in ya cafke shi lam yuflithu. Kar ka rudu saboda kana cin haram kaga kana samu. Inna rabbaka labil mirsadi. Ubangijinka yana nan a madakata, duk ran da idan ka zaka gane kuranka. Da haka kai ƙoƙari a aikinka, a ofishinka, a mu'amalarka, ka tabbatar ka nemi halal. A nomanka ka nemi halal, a sana'arka ka nemi halal. Duk abin da za ka yi, kai ƙoƙari ka nemi halal. Wannan yana da muhimmanci. Sannan zaɓen lokuta masu falala in za ka yi addu'a dan Allah ya karɓa da wuri. Daga cikin lokuta da Allah yake karɓan addu'a, idan mutum ya sha ruwa, in ya yi azumi, kana shan ruwan nan ka daga hannu ka roƙi Allah. A cikin sujjada Allah yana gargawan karɓan addu'a. A filin Arfa Allah yana karɓan addu'a. A lokacin dawafi Allah yana karɓan addu'a. Lokacin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa Allah yana karɓan addu'a. Lokacin shan ruwan Zamzam Allah yana karɓan addu'a. A gindin Multazam Allah yana karɓan addu'a. A wajen Maqamu Ibrahim Allah yana karɓan addu'a. Bayan an gama dawafi Allah yana karɓan addu'a. Bayan kayi raka'a biyu nafila Allah yana karɓan addu'a. Bayan ka gama karatun Qur'ani Allah yana gaggawan karɓan addu'a. Bayan sallar magariba idan kai zikiri kai salati Allah yana karɓan addu'a. Idan ka fito daga masallaci Allah yana karɓan addu'a. Lokacin da ka gama yaƙi, in lokacin jihadi ne, Allah yana karɓan addu'a. Waɗannan lokuta ne masu tsada. Lokacin da kai sadaka ko ta ₦5 ne, kana gamawa daga hannu ka roƙi Allah, Allah yana karɓan addu'a. In kana kan tafiya, matafi musafiri, Allah yana karɓan addu'a. Wanda ya je yi biyayya wa iyayensa ko ya gaida mahaifiyarsa a lokacin da ya fito ya yi ibada, ya daga hannu, Allah yana gaggawan karɓan addu'a. Lokacin da kai tahiya ka gama, kafin ka ce assalamu alaikum kana kada ɗan yatsanka, Allah yana gaggawan karɓan addu'a. Lokacin da duk ka gama wata ibada da ka sani, Allah yana gaggawan karɓan addu'a. Idan ana ruwan sama, Allah yana gaggawan karɓan addu'a. Lokacin da ake ruwan sama Allah yana gaggawan karɓan addu'a. Lokacin da baka da lafiya Allah yana karɓan addu'a mara lafiya. Da addu'a a wajen mara lafiya, lokacin da ka je gaida mara lafiya, daga hannu kai addu'a, ko kai masa ko kai wa kanka, Allah yana gaggawan karɓan addu'a. Duka waɗannan akwai nasoshi da malamai suka yi bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi bayani cewa wa amma sujud, idan kun yi sujada ku yawaita addu'a, dan Allah yana gaggawan karɓan addu'a. Fa qaminun an yustajaba lakum, shi yafi dacewa amsa muku. Sannan duk wani aiki na ƙwarai idan kai, Allah yana karɓan addu'a. Ƴan uwana musulmi, da ƙarshe ina shaida muku cewa ita addu'a tana da sha'ani mai girman gaske. Baki ba zai iya bayanin falalar addu'a da matsayin addu'a da darajar addu'a a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Na farko dai tana da cikin azamu ta'ati, mafi girman yi wa Allah da'a da biyayya, wa anfa'il qurbati, mafi amfanin abin da zai bawa zai nemi kusanci zuwa ga Allah shine addu'a. Nassoshi na Alƙur'ani, na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi sallama sun yawaita a wajen bayani akan falalar addu'a. Wani lokacin sai ai ta umarni a ce ku yi, ku yi, ku yi, ku yi a hadisi, ku yi a aya, ku yi, babu lokaci da za mu yi ta kawo su. A wani lokacin sai Allah ya ta faɗa, ya ta tsoratarwa ga waɗanda suke ƙin roƙonsa. In ban da Allah ba, wa zai wannan falala?
Ya ce ka roƙe shi, kuma in baka roƙe shi ba ya fushi da kai. Amma yau malam, sallah mutum zai zo yi ta farilla, Allah Allah yake a gama. In liman yayi sujada yana maza maza a daga, an takura mana, an tsawaita mana. Annabi ya ce addu'a a sujjada karɓaɓɓiya ce. Haka idan kuna da buƙata ku roƙi Allah a cikin sujjada ku. Za ka je a gosulan mai ko a gosulan hanya, ka je ka yi awa guda, amma da daddare a ɗakinka ba ka iya minti 20 30 da sujjada. Wallahi ina gaya maka, duk abin da kake nema a wajen Allah, yi alwala raka'a biyu, samu ƙarshen dare, ka kafa goshinka a ƙasa, ka ta maimaita kana gaya wa Allah. Na maka alƙawari, ina maka albishir, ka jira amsawa a wajen Allah ta'ala. Amma shaidan zai bar mu mu yi? Shaidan yana ƙyale mu mu yi? A'a, mun shagaltu da wasu abubuwa daban. Yau wayoyin da suke hannunmu sun fi komi ci mana lokaci. Allah zai kwanta bacci, addu'ar da ake za a kwanta bacci ba ma iya yi. Addu'ar da ake idan an tashi daga bacci ba ma iya yi. Addu'ar shiga masallaci ba ma iya yi. Addu'ar fita masallaci ba ma iya yi. Addu'a lokacin kaza ba ma. Duk lokacin da aka ce mu yi addu'a, shedan yau duk ya hana mu gaba ɗaya. Amma wallahi ba zai yiwu a ce na wayi gari yau wannan wayar tawa na wayi gari ba da data ba. Duk radda mutum ya wayi gari bai da data, sai ka je na cewa ba data, wallahi ba da data ne, a gigice kake. Amma akwai addu'a da baka yi ba, akwai roƙon Allah baka yi ba. Ka yi wa kanka, ka yi wa 'ya'yanka, ka yi wa iyalinka, ka yi wa iyayenka, ka yi wa rayuwarka. Wai kai kana jin wannan rayuwar zaka iya yin ta ba tare da kana addu'a ba? Fitinar mutane da bala'in su kadai bai ishe ka tashin hankali ba? Kai yanzu waɗannan al'umma da ake rayuwa da su yau, mutum baya so ya ga ɗan uwansa ya ci gaba. An samu ɗan uwa yaya da ƙani, ɗaya yayi wa ɗaya sammu da sihiri. Yau kowa gani yake in ɗan uwansa yayi gaba ya kwantar da shi. In alheri ya same ka, wani baƙin ciki yake yi. Kai in baka tashi da lahaula da roƙon Allah da sadaka da gaya wa Allah ba, ai za su zubar da kai nan da nan. Ibn al-Qayyim yake faɗa cewa gangan jikin da yake addu'a da gangan jikin da baya addu'a kamar wannan ginin ne. Idan za ka ɗauko alli ka yi ta jifan wannan ginin, alli kaga abin jifa ne ko? Billahi azim baka isa ka rushe shi ba. Yace haka gangan jikin da ya daku da addu'a, in kana roƙon Allah kuma ana maka roƙon Allah nan, duk sharrin da mai sharri zai yi sai dai i buge ka. A ƙaddara zai maka sharrin ya buge ka, amma in ya buge ka bare ya tasiri ba, sai dai ya faɗi ƙasa. In ya faɗi ƙasa, wataƙila ya faɗi kan matarka in ba ta addu'a, na kusa da kai ɗanka in ba ta baya addu'a, ko direbanka ko wani danginka. Gangan jiki mai addu'a, wani lokacin za a nufo ka da bala'i, sai Allah ya baka kariya saboda dahuwar da kai akan addu'a, amma zai faɗi a ƙasanka. Waye ƙasanka? Matarka. To shi ne za ga Allah ya jarabi mutum da iyalinsa akan wani abu, ko sammu ko sihiri, ko Allah ya jarabi ɗanka da wani abu, ko wani kaza ko wani kaza. Ba mamaki kai ake nufi, inda za su yi ta jifanka saboda kana da addu'a. Kaga yadda ka san alli ko tsinke ba zai iya fasa ginin nan ba, billahi azimun kana addu'a haka za su ganka su barka. Haka za ka ji suna mun buga mun buga, shi ma tsaye a tsaye yake. Ka zo ka kwanta, ka zo ka miƙe kafa, su zubar da kai, su jefa ka cikin bala'i, kai ta yawon asibiti kana jin baka da lafiya, sammu aka yi maka da sihiri, su hana ka neman abincinka. Kuma ya za ka yi? Allah ya kaddara sihiri yana yi. Annabi ma an masa sihiri ya yi tasiri a kansa, ballantana ni da kai. Shi sa aka sauka mana da addu'a. Da haka addu'a tana da sha'ani mai girman gaske wanda da ita za mu rufe. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, manzon Allah ya ta faɗa a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da haka ya ku yan uwana, ku sani cewa duk wanda ya san rayuwa, wanda ya san me yake zuwa ya je ya dawo yau, to bai zai zauna baya roƙon Allah ba, bai zai zauna baya addu'a ba. Kuma ya halatta ka yi ka sa wani ya yi maka, da duk wanda kake tsammanin mai tsoron Allah ne, ka ce ya taimaka maka da addu'a, don bayin Allah na ƙwarai idan sun roƙi Allah, Allah yana amsawa. Ya Allah, ka yaye mana bala'in da yake tunkarar mu. Ya Allah, ka yaye mana tashi hankalin da yake tunkarar mu. Ya Allah, ka azurta mu da roƙonka, don mun san cewa roƙonka ɗin baiwa ce. Allah, kada ka jarrabe mu da ka hana mu roƙonka. Akwai wasu daga cikin mutane addu'a ma ba sa iya yi. Wallahi malam, addu'a ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, wallahi ya manta bai yi ba. A gaggauce yake, a ɗimauce yake, yana cikin firgici, yana cikin tashin hankali. Amma mai tsoron Allah, mai ibada, wanda ya san falalarta, baya barinta. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya wannan jami'a ta mu albarka, Allah ya ba mu alheri da albarka cikin ta. Ɗaliban da suke karatu a cikin wannan jami'a, Allah ka sa su yi lafiya, Allah ka sa su gama lafiya. Wanda yake da matsala, Allah ya yaye masa. Wanda yake da alheri, Allah ciyar da shi gaba. Ya Allah, ka ba mu lafiya, zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah ka kare mu da dukkan tashin hankali, ka kare mu da dukkan bala'i. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah mayar masa kansa, da wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Ya Allah, duk inda alheri yake, haɗa mu da shi. Ya Allah, duk inda sharri yake, raba mu da shi. Ubangiji Allah, ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin gidan aljanna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.